Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Gwamna Lalong na jihar Plateau ya yi alwashin fitar da Tinubu kunya a zaɓen shekarar 2023. A wani labarin na daban kuma, gwamnatin Najeriya ta buƙaci kafar Google da ta toshe ƙungiyoyin 'yan ta'adda a YouTube. Har wa yau a jihar Plateau, gwamnatin jihar ta ƙwace lasisin dukkan makarantu masu zaman kansu. Idan muka je ƙetare kuwa, ƙasar Burtaniya na fuskantar koma bayan tattalin arziki. Da ƙarshe kuma muna ɗauke da rahoton wasanni da ke cewa Premier ta amince da kawo ƙarshen durƙusan gwiwa ɗaya a farkon wasanni. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Sabon zababben Darakta Janar ɗin tawagar yaƙin neman zaɓen Tinubu kuma gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong ya ce zai yi aiki tuƙuru wajen fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Asiwaju Ahmad Bola Tinubu kunya a zaɓen shekarar 2023. Lalong ya yi wannan batu ne a ranar Alhamis bayan ya iso Jos daga Abuja, inda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu ya gabatar da shi a gaban shugaban ƙasa Buhari bayan an naɗa shi. Har wa yau Adamu ya sanar da cewa an zaɓi ƙaramin ministan ƙwadago da ayyukan yi Festus Keyamo a matsayin mai magana da yawun tawagar yaƙin neman zaɓen Tinubu. Gwamna Lalong ya samu tarba daga ɗumbin magoya bayan APC a filin jirgi na Yakubu Gowon Haifan da ke jihar Plateau, wanda suka zo domin tarba da kuma mishi murnar samun wannan matsayi. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Macen Makut ya fitar, Gwamna Lalong ya yi godiya ga al'umman na jihar bisa goyon baya ga gwamnatinsa da kuma jam'iyyar APC. Yana cewa wannan mukami na darakta janar ɗin tawagar yaƙin neman zaɓe da aka bashi alamu ne a bayyane da ke nuna cewa jam'iyyar APC ta samu karɓuwa a nan jihar Plateau, kuma za ta iya kawo abin da ake buƙata a zaɓe mai zuwa. A cewar shi, ƙungiyar yaƙin neman zaɓen ta yi aiki tuƙuru wajen haɗo kan 'ya'yan jam'iyyar domin yaƙin neman samun ƙuri'un 'yan Najeriya. Yayin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai, gwamnan ya ce APC na da tabbacin samun nasara domin za ta ci gaba da aiki wajen bunƙasa rayuwar 'yan Najeriya. To ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar ya gana da gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ranar Alhamis a birnin Abuja. Sai dai sun yi ganawa tasu ne cikin sirri kuma babu wanda ya tabbatar da ko sun yi ɗin. Har wa yau wata gamsasshiyar majiya ta faɗi ma manema labarai cewa sun yi ganawar ne domin ganin hanyar kawo ƙarshen bambance-bambance da ke ci gaba da wanzuwa cikin jam'iyyar. An ce an yi ganawar ne a gidan Professor Jerry Gana, mamban tawagar amintattun jam'iyyar ta PDP. Ya kamata a ce Wike ya goyi bayan Atiku a zaɓen shekarar 2023, amma dukkan alamu sun nuna cewa gwamnan bai ji daɗin yadda aka mishi zagaye wajen mukamin mataimakin shugaban ɗan takarar shugabancin ƙasa ba. A ɗaya ɓangaren kuma, ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya sanar da naɗin Sanata Dino Melaye da Dr. Daniel Bwala a matsayin masu magana da yawun tawagar shi ta yaƙin neman zaɓen shugabancin ƙasa mai zuwa. To a jihar Benue kuwa, gwamnatin jihar ta ƙaddamar da wata rundunar tsaro ta 'yan sa kai mai suna Volunteer Guards. Benue na ɗaya daga cikin jihohin da ake samun rikicin manoma da makiyaya, abin da kan kai ga kashe-kashe. Daga cikin ayyukan 'yan rundunar waɗanda aka danƙawa makamai, za su haɗu da 'yan sandan Najeriya da wasu hukumomin tsaro don mayar da martani ga hare-haren. Saboda ƙaruwar hare-hare da garkuwa da mutane a ƙasar nan, ƙananan hukumomi na tashi tsaye domin kare kansu da al'ummarsu. Ko a baya ma gwamnatin jihar Zamfara ta buƙaci al'ummarta da su mallaki makamai domin kare kansu daga 'yan ta'adda da ɓarayin daji.
Waɗanda suka addabe su da miyagun hare-hare da rashin kwanciyar hankali na gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Jihohin yankin kudu maso yamma da kudu maso gabashin Najeriya su ma sun haɗa irin wannan rundunonin tsaro mai suna Amotekun da Ebube Agu don taimakawa wajen tsaro. Ministan watsa labarai Alhaji Lai Muhammad a ranar Alhamis ya buƙaci kafar Google da ta toshe ƙungiyoyin 'yan ta'adda daga shafin ɗora fayafayen bidiyo na YouTube. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannu mai magana da yawun ministan Segun Adeyemi, ya yi wannan roƙo ne a yayin da tawaga daga Google suka ziyarce shi a birnin Abuja. Ministan ya ce kamata ya yi a ce kafofi da adireshin emails da ke ɗauke da sunaye ko wata alama na ƙungiyoyin 'yan ta'adda a cire su daga manhajar Google la'akari da irin ayyukansu, inda ya ba da misali da ƙungiyar IPOB da ke manhajar. A nashi ɓangaren, daraktan manhajar Google na shiyar ƙasashen Afirka Mr. Charles Morito ya ce manhajar ta fitar da wani shiri mai suna Trusted Flaggers domin al'umma, inda za su koyi haɗa abubuwa ta kafar yanar gizo domin ci gaba. To har wa yau a jihar Plateau, gwamnatin ta ƙwace lasisin dukkan makarantun firamare da kuma na sakandare masu zaman kansu a faɗin jihar. Kwamishinan ilimi ta jihar Elizabeth Wampum ita ce ta bayyana hakan a ranar Alhamis. A cewar ta, an ɗauki matakin ne bayan gano cewa sama da makarantu 5,000 na koyarwa ba tare da lasisi ba. Kwamishiniyar ta ce kashi 90 cikin 100 na makarantu masu zaman kansu a jihar Plateau ba sa bin ƙa'idoji da tsare-tsaren gwamnati. Inda ta ƙara da cewa kashi 85 na makarantu 495 masu zaman kansu da aka baiwa lasisi tun da farko ba su bi ƙa'ida ba. Elizabeth ta ce ana kuma sanar da al'umma cewa dukkan makarantu masu zaman kansu da ke jihar za su sake sabunta lasisin nasu. Gwamnatin ta ce za a yi hakan ne domin gano makarantun da ke koyarwa ba bisa ƙa'ida ba da kuma taimakawa waɗanda doka ta san da zamansu domin samar da ilimi mai inganci ga kowa. To a labaran ƙetare kuwa, Bankin Ingila ya yi hasashen cewa Birtaniya za ta faɗa matsalar tattalin arziki a wannan shekara. Hakan yana nufin tattalin arzikin ƙasar zai ragu, wadda zai haddasa rashin ayyukan yi da kuma raguwar saye da sayarwa. An yi hasashen tattalin arziki zai ragu a cikin watanni 3 na ƙarshen wannan shekara, inda zai ci gaba da raguwa har zuwa ƙarshen shekara mai zuwa ta 2023. Babban dalilin ƙaruwar tsadar rayuwa da ake fama da ita a yanzu da kuma raguwar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar shine ya sanya tsadar makamashi da farashin sake ta ƙaruwa sakamakon mamayar da ƙasar Rasha ta yi wa Ukraine. A mafi yawancin ƙasashen duniya, ciki har da Burtaniya dai, tilas ne tattalin arzikin ƙasar ya ragu tsawon watanni 6 kafin a tabbatar da cewa ƙasa ta shiga koma bayan tattalin arziki. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, kaftin kaftin ɗin ƙungiyoyin da ke taka leda a ƙarƙashin gasar Premier Ingila sun amince da matakin dakatar da durƙusan gwiwa ɗaya da 'yan wasa ke yi a farkon kowane wasa da nufin yaƙar matsalar nuna wariyar launin fata da ke ci gaba da tsananta a harkokin wasanni. Tun daga watan Mayun shekarar 2020 ne dai 'yan wasan Premier suka fara durƙuso kan gwiwa ɗaya don nuna goyon bayansu ga masu zanga-zangar yaƙin da nuna wariya ta Black Lives Matter da ta ɓarke a sassan duniya tun bayan kisan da 'yan sandan Amurka suka yi wa baƙar fata George Floyd. Bayan taron da kaftin-kaftin ɗin ƙungiyoyin suka gudanar, sun cimma matsayar riƙa yin wannan durƙuso kafin buga wasu zagaye na wasanni da suka haɗa da na zagayen ƙarshe da kuma waɗanda ake warewa ranaku keɓantattu, kamar yadda aka gani kafin fara buga wasan Community Shield da aka kara tsakanin Liverpool da Manchester City a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Tun farko wasu ɗaiɗaikun 'yan wasa ne suka fara nuna tirjiya kan matakin durƙuson, wadda suka ce baya amfanarwa ko kaɗan wajen daƙile nuna wariyar. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.